Muna cikin bayani akan abin da ya shafi mustahabban sallah, kuma za mu tashi akan mustahabbi wanda yake na tara, wanda shine addu'a a tahiyan ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta idan mutum ya zo tahiyan ƙarshe ya yi addu'a. Ita kuwa addu'an ita ce: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, min azabi jahannam, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min fitnatil masihid dajjal. Saboda manzon Allah sallallahu ya ce: idza tashahhada ahadukum falyasta'id min arba'in. Idan ɗayan ku yayi tahiya, to ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. Ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga abubuwa guda huɗu. Shine wato ya ce: Allahumma inni a'udhuka min azabi jahannam, ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar wutar jahannama. Wa min azabil qabri, ya Allah, ina neman tsarinka daga azaban kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamati, ya Allah, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa, mutum ya rayu babu addini, da kuma fitinar mutuwa, shine mummunan cikawa. Wa min fitnatil masihid dajjal, ya Allah, ka tsare daga fitinan masihu dajjal, shine wanda wato zai zo a ƙarshen duniya ya ce shi Allah ne. Duk wanda Allah bai tsare shi daga fitinansa ba zai yadda cewa dajjal Allah ne, shi kenan ya fita daga musulunci. To wannan addu'an tana da muhimmanci mutum ya yi ta a ƙarshen tahiya. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihi ad-dajjal. Ya inganta, hadisi ne ingantacce daga manzo Allah sallallahu da Imam Muslim ya ruwaito shi. Da kuma duk addu'an da ya ga dama zai iya yi. Banda wannan addu'a din, kana so zaka iya yin wasu addu'o'in daban wanda zaka nemi wato Ubangiji subhanahu wataala ya kare ka daga wani sharri ko kuma ka roƙi alkhairansa. Sannan sunna mustahabbi na 10 shine wato damantawa a lokacin da mutum zai yi sallama ta farko. Ya duba ɓangaren dama, ya ɗan jiyo ta ɓangaren dama kaɗan, sai ya sallame, sai ya sake juwa ɓangaren hagu kuma sai ya sallame. Wato assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun sani sallama, yin sallama guda biyu ya fi akan yin sallama ɗaya, tare da cewa sallama ɗayan ma ta inganta. Za ka yi cewa assalamu alaikum kuma sallan ka ta yi, amma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to wannan ya fi inganci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, kuma shi ya fi shi aka fi wato ainihin ruwaitowa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallama ɓangaren dama kuma yana sallama ɓangaren hagu, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu ya kasance yana sallama ɓangaren dama, ɓangaren hagu, har a ga farin hamatansa. To wannan ba yana nufin kuma in zaka sallame ɓangaren dama sai ka waiwaya ka ga sahun baya ba, sai ka haɗa ido da na bayan ka ba, ko ka waiwaya ka haɗa ido da na bayan ka ɓangaren hagu ba. A'a, dan karkata ne, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za ka waiwayo ne gaba ɗaya ka juya ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sannan mustahabi na 11 shine zikiri da addu'a bayan an sallame. Ya inganta a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi yana yin istighfari sau uku, astaghfirullah, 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 bayan ya sallame. Sannan kuma yana cewa Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta ya zal jalali wal ikrami. Wato wannan ya inganta, hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito shi. Astaghfirullah, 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 Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Da in ka sallame ana son kai wannan. Sannan ana son kai baqiyatu salihat, wato shine ka ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ya zama 99. Sannan sai ka cika ta ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul.